Kuna so ko ba kwa so, Adam Ashaka dole ne zai bar duniya, wallahi, ko kuna so ko ba kwa so. Ta kowane hanya wallahi za mu kawar da Adam Ashaka, domin ya fito gaba gadi ya nuna mana cewa Bible ƙarya ne, Bible ba littafin Allah ba ne. Ya sake ya gaya wa mutane cewa muryar Ruhu Mai Tsarki da ya sauko akan Yesu Almasihu, ya ce ba muryar Allah ba ne, muryar aljanu ne. Kaga ya karyata bangaskiyarmu, ya taɓa darajar Ubangijinmu, ya taɓa darajar manzanmu, ya taɓa darajar addininmu, darajar Allahnmu, tunda ya ce muryar aljanu ne ya sauko yake magana da Yesu, ba muryar Allah ba. Kuma ya ce Bible ƙarya ne. Kun gani, ya taɓa darajar addininmu. Dole ko yana so ko baya so za mu kawar da shi, kamar inda kuke gani kamar za ku iya kawar da wannan fasto. Abu na uku, za mu kawar da Baban Chinedu. Ko kuna so ko ba kwa so, Baban Chinedu zai bar duniya, saboda ya zo ya ce mana cewa a church karuwanci ake yi, a church ana rawa ne, ana karya duwawu, ana kada duwawu, ana rungume-rungume, ana ihu kawai a banza da wofi, ba addu'a ba, ana ihu ne kamar mutane sun sha ƙwaya. Kaga wannan shi ma dole ne za mu kawar da shi, ko kuna so ko ba kwa so, Baban Chinedu.
Sirrin Taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi.
Rahman Rahim. So yan uwa, kamar yadda kuka ji daga bakin wannan bawan Allah, ya ce ya kashe ni, ya kashe Malam Haruna Baban Chinedu. Yau da safen nan na tashi na ga wani bidiyon Pastor Emmanuel da wayansu daga cikin uwa Kiristoci suna ce mishi zagin Annabi Muhammadu da kai ya tayar da hankalin musulmai ta ko'ina, ka yi bidiyo ka ba da haƙuri ka janye kalamanka. Wallahi ya ce ba zai ba da haƙuri ba sai Adamu Ashaka da Baban Chinedu za su daina wa'azi da Bible, suna yaudaran Kiristoci, suna mai da su musulunci. Wannan me zai nuna maka? He nuna maka yadda mutanen nan suke kwana da baƙin cikinmu, suna jin haushinmu, kuma a ilmance babu wanda zai iya kare wannan littafin nashi. Shi wannan Pastor Emmanuel, kowa ya ji mai faru tsakanina da shi. Mun shirya tattaunawa, ya zo daga baya ya zo ya ƙi tattauna. Ya zo ya ce Allah ya ce marni munafiki ne, kare tattauna. Na sa a social media jama'a sun ji. Kun ga tsoro suke, duk wannan bakin ƙarya suke, ba za su iya kare littattafan su a gaban mu ba wallahi. Yanzu shi wannan, a dalilan da ya sa yake cewa zai kashe ni, dalili na farko ya ce saboda na ce Yesu ba Allah ba ne. So kun ga, ina ga ya kamata ka fara kashe musulmin anguwanku, ko kuma duk musulmin da gani ka fara kashe shi, don duk duniya ba musulmin da Yesu Allah ne. Wallahi a wannan harka ta da'awa kullum Malam Haruna Baban Chinedu nake ji. I never think about myself. Duk wanda zai kashe ni, let me give you a licket. If you want to kill Adam Ashaka, you have to prepare very well. Sannan al'ummar musulmai, idan wani abu ya faru da Baban Chinedu ko ya faru da ni Adamu Ashaka, this video will be used against you. In wani abu ya faru da ɗaya daga cikinmu, wannan bawan Allah, wannan shine bidiyo na biyu nake gaina bidiyo yana cewa ya kashe ni. Ka yi bidiyo ka ɗauki kanka ka saka a social media saboda kawai Najeriya ba doka, ka ce he na kashe wani, kuma ka yi baccinka ba ka tunanin wani abu. Su zauna ko gwamnati, idan ka kashe ɗaya daga cikinmu ko kuma wani abu ya faru da cikin ɗaya daga cikinmu, ina da yaƙin ko gwamnati ba su ɗauka mana fansa ba, ƴan uwa musulmai za su ɗauka mana fansa a kanka. Shi yasa nake wannan bidiyon, ƴan uwa musulmai su zama shaida. Sannan magana na biyu, a dalilan da ya ce zai kashe ni nake so mu yi analyzing. Na farko ya ce saboda ni na ce Yesu Almasihu ba Allah ba ne. Na sha faɗa, duk Bible babu ayin da ta ce Yesu Almasihu Allah ne. Duk Christian da ya san Bible ya san shi ne dalilin Yesu Almasihu. Mun sha challenge ɗin ku kawo mana aya. Wannan mai magana, in har ka isa, kai ɗan halak ne a cikin uwarka, in ba ɗan zina ba ne kai, in dai har kai ɗan halak ne, uwarka ba karuwanci ta haife ka ba. Ina bidiyon nan duniya tana ji, ka zo mu yi muƙabala ne da kai, duniya ta ji, in ka isa ka kare Yesu Allah ne. Duk Bible babu inda Yesu Almasihu ya ce shi Allah ne. Ƙarya kuke mar, ƙarya kuke mar. Mu kuma muna fitowa muna bayyana ƙaryan ku, ƴan uwanku suna gane gaskiya, suna barin addinin ku, suna dawa cikin addinin musulunci. So da ilimi ba za ku iya kare kanku ba, ni za ka zo ka yi burga, please? Ni za ka zo ka ce za ka kashe a social media da kaza a social media? Ka san da wa kake magana kuwa?
Saboda haka a ilimi ba za su iya kare littafin ba. Duk babu inda Allah Bible ya ce Yesu Allah ne. Sannan magana na biyu, ya ce na ce Bible ƙarya ne. Shi Bible bai ƙaryata kanshi ba. Read the book of Romans chapter 3 verse 7 da Bulus ya ce, "If the truth of God has increased through my lie, how can I justify as a sinner?" Ya yi ƙarya don mutane su yadda da addinin Allah ba abunan da sauransu. Shi kanshi Bulus, he confessed that he is a liar. Bulus da kanshi ya ce makaryaci ne shi. So idan Adamu Ashaka ya fito ya ce ai Bulus makaryaci ne, ƙarya nawa Bulus ya yi a Bible? Sai ya ce na ce Bible ƙarya yake. Eh, ka je ka karanta Book of Deuteronomy chapter 31 verse 24 to 25, ka duba irin maganganun da ma Annabi Musa ya faɗa in ya bar duniya, yadda Yahudawa za su ɓata Bible ɗin, su sa ƙarya da gaskiya a ciki. Ya ce, "I know you, the Jewish people. I know that after my death you will utterly corrupt yourself and turn aside from the way which I have commanded you. The evil may follow you in the land that you do the evil. You provoke the Lord your God to the anger through the work of your hand." This is the prediction of Moses against the Jews. Yace in ya bar duniya za su ɓata littafin. Go and read the book of Jeremiah chapter 8 verse 8, wanda ya ce, "How can you say we are wise? The law of God is with us, but the lies pen of the scribe has made it into a lie." Has made it into a lie. An ɓata littafin, an rusa ƙarya a ciki. Prophet Jeremiah ya ce an sa ƙarya a ciki. Tsakanin Prophet Jeremiah da Yesu Almasihu shekara 820. To tun lokacin shi ya ce littafin ƙarya ne, an sa ƙarya a ciki. Sannan Qur'ani ya ce, "Fawailul ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim summa yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi samanan qalilan." Qur'ani ma ya ce ƙarya ne, ƙarya ne, Bible an rubuta ƙarya a ciki. Sai Adamu Ashaka in ya zo ya ce ƙarya ne, akwai ƙarya a ciki, sai ka kashe shi, sai ka kashe shi. Duk wannan abu ne ba littafi ko, amma saboda ƴaƴan jahilai, dan jahila ne kai, ba ka karanta littafi ko san komai ba. Ni na fara ƙaryata Bible? Eh, mu zo maganar Ruhu Mai Tsarki. Ruhu Mai Tsarki, in the book of Matthew chapter 3 verse 16 to 17, Bible ya ce, when Jesus Christ was baptized, when Jesus Christ was baptized, heaven were open, a Holy Spirit was descended unto Jesus Christ like a dove, alighted upon him. 17, and a voice come from heaven and said, "This is my beloved son whom I have well pleased." This is my beloved son. A voice come from heaven. Abinda kullum muke na yan uwa Kiristoci, wannan ya Kiristoci suka ce muryan Allah ne, muka ce a ba muryan Allah ba ne. Ai a ayan ba a ce muryan Allah ba ne, cewa kai a voice come from heaven. Yanda zama a Bible din ayan kaka zan samu ku ayan a screen ku gani fa. A voice come from heaven, ba a ce muryan Allah ba. So idan ka ce muryan Allah ne, kai ƙari a Bible, Allah kuma ya tsine maka albarka. Saboda in the book of Revelation chapter 22 verse 18, in the book of Deuteronomy chapter 2 verse 4, in the book of Deuteronomy chapter 12 verse 32, and Proverbs chapter 30 verse, the Bible says, "Whosoever that remove or add from what is written in the prophecy of this particular book, God Almighty will remove his name from the book of eternal life." Idan ka faɗi kai ƙari a Bible yanzu, tunda Bible bai ce muryan Allah ba ne, duk Kristan da ya ce muryan Allah ne yayi ƙari, kuma Allah ya tsine mishi albarka. Babu inda aka ce muryan Allah, aka ce a voice from heaven. Sai muka ce wannan ba muryan Allah ba ne. Me yasa na ce ba muryan Allah ba ne? Go and read the book of John chapter 5 verse 37. Yesu Almasihu ya ce, "My Father who testify on me, whom you can neither hear his voice nor see him." Yesu ya ce babu wanda ya taɓa jin muryan Allah. To yanzu idan Kiristoci kun ce muryan Allah ne, yanzu tambayan da za mu muku, da ku da Yesu waye makaryaci? Na rantse da Allah dole akwai makaryaci. John chapter 5 verse 37, go and read. The voice of God has not be heard at any time. Yesu Almasihu ya ce babu wanda ya taba jin muryan Allah. Sannan shi wancan ayan da kuke cewa muryan Allah ne, ba a ce muryan Allah ba ne, cewa aka a voice from heaven, that it was somewhere through sky. Allah shi kadai ne a sama? Ga na aljanu suna ta shawagi, akwai mala'iku, akwai wayewa. Ayan bata ce muryan Allah ba ne. Sannan Yesu Almasihu ya ce ba a ji muryan Allah. In ku kun ce muryan Allah ne, da ku da Yesu waye makaryaci? Dole ko Yesu ya yi ƙarya kun yi gaskiya, ko kuma ku duk Kiristocin duniya ku maƙaryata ne. Yesu Almasihu shine mai gaskiya. Kuma ni Adam Ashaka na ce ƙarya kuke. Na rantse da Allah, duk Kiristan da yadda muryar Allah nan ƙarya yake. Yesu Almasihu ne mai gaskiya, ku ne maƙaryata. Sannan yana can, tunda ba muryar Allah ba ne, muryar waye ne? The same Bible fa ya gaya mana.
In the book of Luke chapter 4 verse 41 to 43, go and read. This is your own book. Luke chapter 4 verse 41 to 43. When Jesus Christ come to the Galilee, lokacin da Yesu Almasihu ya zo a cikin Galilee, an kawo masa mutane da yawa waɗanda aljanu ya kama su. Kamar yadda muka sani, Yesu Almasihu yana warkar da kutare da makafi da mutanen da ba su da lafiya. Aka kawo masa many people that were possessed with demons, duk aka kawo masa su da yawa. Da ya fara cire aljanu, kuma aka cire aljanu ya fita daga cikin mutum, zai sama, that is towards skies. Yana ta cire aljanu, yana ta fita, yana ta yin sama. Sai aljanu suka fara shawagi a sararin sama, suna ihu, suna, "You are the Christ, the Son of the living God." Bible ne Jesus rebuke them, I did not allow them to speak. Ya daka musu tsawa, dan me suke ce mishi dan Allah? Hey, Bible says before they come realize that he was a Christ, not son of God. Suka zo suka yi imani kuma suka da shi ne Almasihu. So wa'annan aljanun da suka fita sama su ne suke ta shawagi, suke kiran wannan dan Allah Yesu, har Yesu mai. Is in your book, Luke chapter 4 verse 41 to 43, go and read. Duk wayannan abubuwa ne fa wayanda suke littafin, amma saboda dan jahila ne kai. Kiristoci kaf, na rantse da Allah, duk Kiristocin Najeriya sun san babu wanda zai iya kare Bible da ilimi. To yanzu tunda ba za a iya karewa da ilimi ba, kuma ƴan uwanku Kiristoci suna gane gaskiya, suna dawa cikin addinin Musulunci, da ilimi ba zai karu ba. To yanzu ya za a yi? Bari mu kashe Adamu Ashaka. Na rantse da Allah, Kiristoci da yawa ni na sani suna da planning kashe. Ai kwanaki na kunna voice wanda har a WhatsApp pastor min voice, mun san ƙauyukan da kake shiga, na rantse da Allah ya mun kashe ka. Ina ga kullum da har social media na abunan da sauransu, wasu turo maka text, wallahi tallahi mun kai, duk na sani. To me wanda yake nuna ku ba za ku iya kare addinin ku da hujja ba? To yanzu bari a kashe Adamu Ashaka. So wannan naka ya fito fili. Yan uwa musulmai, idan wani abu ya faru da Malam Haruna Baban Chinedu, this man will be held responsible. Kamar yadda na faɗa, zan sake maimaitawa, duk wanda zai kashe Adam Ashaka, you have to prepare very well. Na rantse da Allah, duk wanda zai kashe, ka shirya da kyau. Ayawa sun ce makashin maza maza kan ƙarshe. Kuma abin da kuka kasa ganewa shine, ni wannan hanyar, ko ka kashe ni ko kar kashe ni, akan ta zan mutu, billahi alladhi la dan babu wata ni'ima ta rayuwar duniya wacce za ta zamu bar wannan hanya. Wannan da'awa da ka gani, da shiga jeji, da shiga duwatsun da muke yi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, babu wata ni'ima ta rayuwar duniya wanda za ta samu daina yin ta. Babu wani abu da ka zai wannan. Saboda haka abu ne wanda zamu har mu mutum ma aka mu addu'a ma muke.
Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta, kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode, mun gode.